Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Sake samun labaran Kaftan.
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. Wani ɗan takarar shugaban ƙasa kuma jigo a jam'iyyar APC na ƙasa, wato Asiwaju Bola Tinubu, a jiya ya bayyana rawar da ya taka wajen fitowar Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa a shekara ta 2015. Tsohon gwamnan jihar Lagos, a lokacin da yake jawabi ga wakilan jam'iyyar APC na jihar Ogun a masaukin shugaban ƙasa Abeokuta, ya ce Buhari bayan ya sha kaye a zaɓukan 2003 da kuma 2007 da 2011, ya sha alwashin ba zai sake tsayawa takara ba. Tinubu ya ce ya je Katsina ne domin ya lallashi Buhari ya tsaya takara, kuma daga baya ya goyi bayansa ya ci zaɓe a shekara ta 2015. Tinubu ya kuma caccaki ɗaya daga cikin 'yan uwansa masu neman shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC, mataimakin shugaban ƙasa wato Farfesa Yemi Osinbajo, inda ya ce ya zaɓe shi a matsayin abokin takarar Buhari. Tinubu ya ce in ba shi ba, Dapo Abiodun ba zai iya zama gwamnan jihar Ogun ba a shekara ta 2019. Shugaba na ƙasa ya samu ragiyar gwamnan jihar Lagos wato Babajide Sanwo-Olu, takwaransa na Kano Umar Ganduje da tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima. A shekara ta 2014, jami'an siyasa huɗu, CPC, Action Congress of Nigeria da All Nigeria People's Party da kuma wani ɓangare na jam'iyyar APC, suka hada da suka kafa jam'iyyar APC wanda ta tsarin da Buhari ya tsaya takara, kuma a ƙarshen ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2015. Tun a ranar Talata ake ta takun saka a cikin jam'iyyar APC da Buhari ya ce zai zaɓi wanda zai gaje shi. Likitoci na fafutukar ceton rayuwar wata mata 'yar shekara 39 mai suna Victoria Emmanuel bayan da mijinta Aruna Emmanuel ya caka wa matarsa wuƙa. A ce Victoria ta sha fama da tashin hankali a cikin gida tun lokacin da ta auri mijinta mai shekaru 16 da suka wuce. Amma ta bar gidansu da ke Kaduna bayan da Aruna ya kusa shaƙe ta a bara. Ya sanya hannu kan ayyukan sama da sau uku, amma bai taɓa girmama su ba. Ya kula yarjejeniya da iyayenta, ɗaya a ofishin 'yan sanda na Sabo daga kuma ofishin DSS. Ya ki sanya hannu a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam saboda sharuɗa da ke bayyana abin da ya faru. Victoria, wacce ke haƙƙin yayin da take furta kalamanta a sume, ta shaidawa wakilinmu cewa tana shirin fita bayan wasu roƙo da mijin nata ya yi mata na dawo gida, sai tafko wuyanta ya caka mata wuƙa a ƙirji da sauran sassan jikinta. Za mu leƙa zuwa kasuwanci. Cibiyar Akanta ta Najeriya wato ICAN ta zaɓi shugabanta na 58, Tijjani Isa. An gudanar da bincike nasa ne a Lagos, inda gwamnonin jihar Lagos da jihar Jigawa da ministan ilimi wato Adamu Adamu da 'yan uwa mata masu sana'a, jami'an ilimi da sauran masu ruwa da tsaki suka shaida hakan. A cikin jawabin nasa na karɓar sabon shugaban ƙungiyar ICAN, ya alƙawarin riƙe amana da alhakin ƙwararrun abokan aikinsa da suka ɗora masa, tare da yin alƙawarin rayuwa da manufa ta ICAN ta gaskiya, ƙwarewa da kare muradin jama'a. A cewar sa, taken shekarar ta shugaban ƙasa shine ya sanya ICAN ga manyan mambobi sama da faɗi da dukiyar jama'a. A cikin wata sanarwa da Isa ya fitar, ya ce a matsayinmu na ƙasa muna cikin baƙin ciki akan marabar anya mun kai wani matsayi a tseren ci gaban tattalin arziki inda dole ne mu magance matsalar talauci a tsakanin wadata. Idan aka yi la'akari da ɗimbin albarkatu na ƙasa da albarkatun ɗan adam, wannan a bayyane yake barna ce. Dole ne a magance fushin mayunwata da rashin tsaro da marasa ƙarfi don wannan labarin ya canza saboda mu duka. Babban mai ba da lamuni na Najeriya mai lamba ɗaya, Access Bank, ya yi alkawarin tallafawa 'yan kasuwa da samar da hanyoyin kasuwanci ga ƙananan 'yan kasuwa ta hanyar sanya su cikin al'ummarsa da ta dace. Da yake magana yayin tattaunawa da kwastomomi a fannin ƙanana, ƙanana da matsakaita, mataimakin manajan darakta na bankin Access wato Victor Ituku ya ce bankin ya ci gaba da jajircewa wajen yin aiki tare da ƙarfafa guraben ayyukan yi ta hanyar samar da kuɗaɗe da kuma kasuwanci, ilimi, tare da lura da cewa waɗannan manufofin sun kasance a tsakiyar tarurrukan hulɗar kasuwanci a cikin manyan biranen ƙasar. Ya ci gaba da cewa bankin Access shine banki ɗaya tilo da ke sashen da ya mayar da hankali kan mata a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Yana mai jaddada cewa bankin ya yi amanan cewa mata sun kasance mane da ke haɗa al'umma. Ya ce bankin ya kuma yi aiki da dukkanin jinsi biyu domin ɗaukaka matsayinsa na tattalin arziki. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje.
Tawagar jami'an Indiya ta gana da muƙaddashin ministan harkokin wajen ƙasar Afghanistan, inda suka tattauna kan alaƙar da ke tsakanin ƙasashe biyu da kuma taimakon jin ƙai, inji ƙungiyar Taliban. A ziyarar da ta kasance ta farko a Kabul tun bayan da ƙungiyar ta karɓe ikon ƙasar a bara. Talauci da yunwa sun yi kamari a Afghanistan tun bayan da 'yan Taliban suka karɓi mulki bayan da Amurka ta janye, kuma Indiya ta aike da kayan abinci da sauran kayan agaji. Mukaddashin ministan harkokin wajen gwamnatin Taliban, wato Maulawi Amir Khan Muttaqi, ya gana da tawagar ma'aikatan harkokin wajen Indiya ƙarƙashin jagorancin JP Singh, sakatare a ma'aikatar. Indiya ta bayar da gudunmawar kusan naira 20,000 na alkama tun 13 na magungunan allurai 500,000 na rigakafin COVID-19 da kayayyaki da kayan sanyi tare da ƙarin magunguna da hatsin abinci a kan hanya, in ji shi. Indiya ta janye jami'anta daga Afghanistan a watan Agusta da ya gabata tare da rufe ofishin jakadancinta, duk da cewa tana da sha'awar ci gaba da kula da alaƙa da ƙasar da abokiyar amayarta Pakistan ke da gagarumin tasiri. A karon farko, Hong Kong ba za ta karɓi bakuncin taron tunawa da mutane da aka kashe a dandalin Tiananmen na ƙasar Sin a shekarar 1989 ba. Yayin da dokar tsaron ƙasa ta fara aiki gadan-gadan a kowace shekara fiye da shekaru 30 da suka gabata, al'ummar Hong Kong na taruwa a wurin shaƙatawa na Victoria Park domin gudanar da bukukuwan fitilu da waƙe-waƙe da jawabai domin tunawa da ranar 4 ga watan Yuni, lokacin da sojoji suka kawo ƙarshen zanga-zangar dimokuraɗiyya da aka kashe watanni ana yi a tsakiyar birnin Beijing. Mahalartar taron sun jajirce wajen ƙa'idodin cutar kanjamau kan tarurrukan jama'a da kuma taruwa a yawa da birnin rana a shekara ta 2020. Amma a ƙarshen wannan watan Beijing ta sanya dokar tsaron ƙasa a yankin kuma ba a yi taka-tsantsan a bara. Gabanin bikin zagayowar wannan shekarar, 'yan sandan Hong Kong sun sake gargaɗin mazaunan yankin da kada su shirya ko halartar abubuwa da suka faru a Victoria Park, kuma sun ce raba sakonnin kafofin watsa labaran na iya zama dalilai na tunda, a cewar ƙungiyar kafofin yada labarai na gida ta Hong Kong. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Joe Aribo ya amince da cewa gazawar Najeriya na samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta Qatar ta shekara ta 2022 da kuma rashin nasara na Glasgow Rangers ta yi a hannun Frankfurt a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa shine babban nadama a kakar wasa ta bara. Aribo na cikin tawagar Super Eagles da Ghana ta tashi kunne doki da ci 1-1 a Abuja, inda Black Stars ta samu nasara a bugu daga kai sai mai tsaron gida don samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya a Qatar. Wasan da aka yi a Kumasi ya ƙare babu ci. Dan wasa mai shekaru 25 ya kuma taka leda a Rangers da ya zura ƙwallo farko a raga yayin da suka yi rashin nasara da ci 5-4 a bugun fanarti a hannun Eintracht Frankfurt a wasan ƙarshe a gasar Europa bayan ƙarin lokaci da aka tashi da ci 1-1. Joe Aribo na ya farke ƙwallo a minti na 57 da fara wasa, inda ya baiwa Rangers tazarar ƙwallo bayan da ya zira ƙwallo a ragar Trapp. Da yake magana gabanin wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2023 da gasar Saliyo da za ta kare da Saliyo a mako mai zuwa, tsohon dan wasa na Charlotte Athletic ya ci gaba da azaka kan makomar kungiyarsa da kasarsa. Kwallaye na karin lokaci na sauri daga Rangers da Scott Wright sun samu nasara ga ɓangaren Giovanni Van Bronckhorst. Bayan fitar da zakaran Afirka D'Tigress daga gasar cin kofin ƙwallon kwando ta mata ta FIBA ta shekara ta 2022, ƙungiyar ƙwallon kwando ta duniya ta yi barazanar ƙara sanya wa Najeriya takunkumi. Matakin dakatar da Najeriya daga gasar cin kofin duniya da aka gudanar a birnin Sydney, ƙasar Australia, ya biyo bayan janyewar gwamnatin tarayya daga gasar ƙwallon kwando ta ƙasa da ƙasa. Ministan wasanni, wato Sunday Dare, ya bayyana cewa janyewar, wanda ya fara aiki makonni 3 da suka gabata, na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na dawo da harkar wasanni daga tushe tare da kawo ƙarshen rikicin shugabanci da ya dabaibaye ƙungiyar ƙwallon kwando ta Najeriya kusa da shekaru 10. Mako guda bayan janyewar FIBA, a wata wasiƙa da ta aika wa shugaban hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya, wato Musa Ahmadu Kida, mai ɗauke da sa hannun Jermaine Laboy, shugaban hukumar FIBA, kuma mai kwanan wata 18 ga watan Mayu shekara ta 2022, ta gargaɗi Najeriya kan yiwuwar kakabawa a Najeriya takunkumi. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin, Ummi Muhammad, nake cewa assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo na dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu Zai
Sake.